Mai taimako ni ma ka taimaken. Mai taimako ni ma ka taimaken. Hayyul Qayyum Allah Ubangiji, kai ne ka ƙage rai ka ban gani da ji, kai ne abin nufi da duka agaji. Allah na tuba karkasa ni in gaji, komai ya fara akwai musabbabi, na san akwai hujjar da zanabi, silar zuwa na akwai mujarrabi, amma kamar ban gane kaina ba, ga lokaci yana ta sauya yanayi, ga rayuwa ta yi min da baibayi, ina tunanin kar na yi ko na yi, na kasa gane ta yaya zane yi. Wai me Allah yake nufi da lokaci, da yau da gobe ni ina da tsokaci, akwan a tashi na samu tabbaci, komai zai zama babu tun da babu ne, komai Allah ya bani arzikinsa ne, komai ya samu to ashe yardarsa ne, komai Allah ya yi saboda sansani, yin godiya na gare shi dole ne. Bawan Allah mai kyau da hankali, sarki ga annabawa yayan Ali, baban Najila mai sai da ajali, mamallakin akwai da babu mubajjali, hasken ilahi ya maɗaukaki, sirrin ɗayan rabbu kaliki, tasarrufin komai musaddiki, bawa ɗayan tacce masarkaki, ga ƙayataccen rabbu zo kaji, bai da sa'a cikin kaunu zo kiji, ya girmi kowa ba abin gwaji, shine kaɗai rahamar Ubangiji, ya munhamin na mai kyau da tozali, bawa mafi kyau mai ƙura hankali, na can saman sama usidi munzali, mai iya canza kaddara yayan Ali, baban su Fadima mai daban-daban, mai mai da ɗaza a yanzu nan da nan, farkon tsiran halitta na nan da can, abin nufi da taimako a can da nan. Bawan Allah mai gajiyar da hankali, bawan da za ya san isar ka adali, kowa da komai babu sai Ali, mai iya kallon rabbu gur da gur, kai duk halitta mu yi ladabi, ga wanda ta haifi mafi al'ajabi, Umma Amina dole mu yi talakabi, wanda Allah yake ta shela za mu bi, wanda Allah yake ta shela za mu bi, wanda Allah yake ta shela za mu bi.